Juzu 76, inda ake magana akan fafatawa tsakanin jagorancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma Yahudawan Banu Quraiza, wanda muka faɗi cewa sun yi cin amana, sun warware alkawari, sun yi rashin gaskiya, sun nuna ba daidai ba. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa anzala allazina zaharuhum min ahlil kitabi min sayasihim wa qazafa fi qulubihim ar-ru'b fariqan taqtuluna wa ta'thiruna wa ta'siruna fariqa. Suratul Ahzab, aya ta 25 zuwa 26. Allah ta'ala ya ce Allah ya saukar da waɗanda suka taimaka musu daga cikin mazowa littafi daga cikin ganuwoyinsu da gidajensu, ya kuma jefa tsoro a cikin zukatansu. Wani ɓangare kuna kashe su, wani ɓangare kuna kama su a matsayin fursunonin yaƙi. Mun ce akwai wani sahabi da aka tura wanda ake kiransa Abu Lubaba. Abu Lubaba Al'ansari abokin hulɗa ne da Yahudawa tun kafin zuwan Musulunci, kamar yadda sauran mutanen Madina, Ausu da Khazraj, su ma abokan hulɗansu ne. Don haka sun nemi a yi musu sassauci a wajen hukunci, kuma mun ji hukuncin da Sa'ad bin Mu'az ya yi musu, wanda su suka zaɓi shi ya yi musu hukuncin maimakon hukuncin Allah da hukuncin manzansa, kuma zama hukuncin da ya musu ya yi daidai da hukuncin da Allah ta'ala ya sauka a kansu. Ko mun ji cewa sun kasu kashi kusan biyar. Kashi na farko waɗanda aka kashe, kashi na biyu waɗanda aka mai da su fursunonin yaƙi, kashi na uku waɗanda aka bayar da su ga wasu sahabbai yadda suka nema suka kuma 'yantar da su, kashi na huɗu kuma suka shiga addinin Musulunci suka musulunta. Wasu kuma dama yara ne aka tsintsince su, wasu mata ne aka ba su, wasu kuma dama ba su shiga harkar yaƙin ba. Amma waɗanda ya su suka yi ɗamara suka ba da dukiya da rayuka da lokaci da makamai ga Ƙuraishawa da Banu Gaɗifana, waɗanda suka zo da bataliya ta mutum 10,000 da nufin su tumɓuke Musulunci a Madina, kuma Allah bai yadda ba, to waɗannan duka sun sheƙa barzahu. Mun tsaya inda wa bi ragami ma ashara ilaihi Abu Lubabata, duk da abin da shi Abu Lubaba ya nuni zuwa gare shi, ƙararar Quraizatu an-nuzula ala hukumi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Banu Quraiza sun amince su sauka a bisa duk hukuncin da Annabi ya musu, sun aminta. Walaqad kana bisda'atil Yahudi an yatahammalu al-hisara tawil. Yace duk da Yahudawa suna iya jurewa tsawon lokaci a sa su a cikin ba dan ba ne ko. Wa aslama minhum tilka laila nafarun qabla nuzul. Wasu daga ciki sun musulunta a wannan dare tun kafin saukar hukuncin. Fa haƙanu dima'ahum wa amwalan wa zarariyahum, ko suka kuɓutar da jinanansu da dukiyarsu da zuriyarsu. Wa kharaja tilka laila Amru bin Sa'ad Sa'uda, wa kana rajulan lam yadkhul fi Bani Quraiza fi ghadarihim bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani Amru bin Su'uda, shi ma ya fita daga cikin wannan mutane da za su ɗanɗani sakamakon abin da suka aikata. Shi bai shiga cikin yaƙi ba tare da Banu Quraiza wajen yaudarar da suka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fara'ahu Muhammadu bin Maslama ta qa'idal haras nabawi. Da haka mai tsaron bataliyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gan shi, fa khalla sabilahu hina arafahu, ya ƙyale shi lokacin da ya gane shi. Walam ya'lam aina zahaba, walam yu'lam aina zahaba, ba a san daga nan kuma ina ya tafi ba, ba ƙara jin ɗuriyarsa ko labarinsa ba. Wa qassama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama amwala Bani Quraizata ba'da an akhraja min hal khumsa. Bayan Annabi alaihi salatu wassalam ya fitar da kaso 1/4, wanda Allah ya ce: wa'alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul wal zul qurba wal yatama masakin wa bani sabil. To Allah ta'ala ya faɗi cewa kaso 1 cikin 5 ɗin nan za a raba shi ga waɗannan ɓangarori da Allah ya lissafa guda shida. Kaso hudun kuma a raba waɗanda suka je yaƙi. Wanda ya je akan abin hawa a bashi kaso uku, abin hawansa kaso biyu, shi kashi ɗaya. Wanda kuma ya je a ƙasa a bashi kaso ɗaya.
Fa ashama lil farisi thalathatan ashumin. Annabi alaihi salatu wasalam ya ba da kaso uku ga wanda ya je akan doki, don wanda ya je akan doki shi yana da wato dama da yawa, zai iya tserewa an biyo shi, kuma zai iya kai farmakin an tsere. Wanda kuwa yake tafiya a ƙasa ba zai iya kai farmaki ba, kuma ba za a iya kawo masa farmaki ya tsere ba don yana ƙasa. Kuma wanda yake kan doki sai ya bige mutum 40 kafin mai na ƙasa ya cimma mutum ɗaya. Shi yasa aka ƙarfafa musu da cewa wanda ya zo a doki zai karɓi kaso uku. Sahamani lil faras wa sahamun lil faris. Kaso biyu na dokin ne. Dama doki an yi haka ne don a zaburar da kowa ya mallaki dokin. Kuma dama doki kai zaka ci da shi, kai zaka sha da shi, kai zaka kula da shi, kuma ka kiwata yi sosai ya zama dokin yaƙi, ba doki na gida ba. Wa sahamun lil faris wa ashama lil rajil sahman wahidan. Wanda ko ya zo a ƙafa shine rajil ɗin, aka bashi kaso ɗaya. Wa ba'asa mina sabaya ila najdin tata ishrafi Sa'd bin Zaid al-Ansari fabta'a minha khailan wa silahan. Annabi alayhi salatu wasalam ya tura da sabaya waɗanda aka ribace zuwa ga Najd ƙarƙashin jagorancin Sa'd bin Zaid al-Ansari, aka samu dawakai da kuma wato makamai. Wasafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama li nafsi min nisa'im Raihana binta Amr bin Khunafa. Akwai daga cikin ribatattunsu akwai Raihana binta Amr bin Khunafa, fakana inda hatta tuwfiya anha wa hiya fi mulkihi. Ita wannan baiwa ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sadaka da ita. Dama sadakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama biyu ne kacal, Mariyatul Qibtiyya da kuma Raihana binta Amr bin Khunafa. Su kadai ne wato ake kira sadaka, wanda ake kiransu kuyangi. Lokacin da Bature ya zo, da zaka kowane gida da kuyanga, musamman gidan sarauta da gidan malanta da gidan kasuwanci da gidan sana'a, sai ka je ka tare da kuyangi da yawa, masu aikin gida, masu shara, masu kaza. Da Bature ya zo ya ce kai kowa ma ya samu yancin kansa. Kuma dama manufan musulunci tun kafin zuwan Bature, Allah ta'ala ce falaqata hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masgaba yatiman za maqraba aw miskinan za mataraba. Allah ya faɗi ayyukan alheri da ake so mutum ya yi, daga ciki akwai fakku raqaba. Duk da kaga bawa yana cikin bauta, ana sai da bayi. Da a kasuwan nan ta cikin gari, kasuwar Kurmi, za ka je ka tarar da rumfa ana sai da bayi. Yadda ake sai da awaki, ake sai da tumaki, ake sai da kasuwar shanu da kasuwar awaki da tumaki, kasuwar dabbobi, to haka na ake da kasuwar sai da mutum. Ƙara da Allah ya sa aka daina. Da yanzu wataƙila kana can amari ana kasa ka, ana faɗa farashinka, don baka wani baka yi masa daidai ba sai ya cafke ka kawai ya kai ka kasuwar bayi ya sai da kai. Kaga yanzu ba za ka ga mutum na siyarwa ba. Ka gani? Za ka ga mutum na siyarwa ba. To wannan shine abin da ya faru. Wa kana inda hatta tufiya anha wa hiya fi mulkihi. Wannan baiwa ta ci gaba da zama kulawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa lokacin da Allah ya karɓi ransa. Haza ma qala Ibn Ishaq. Wannan shine abin da Ibn Ishaq ya faɗa a cikin Ibn Hisham. Wa qala al-Kalbi annahu sallallahu alaihi wasallam a'taqaha wa tazawwajaha sana 6 min al-hijra. Shi kuma Malam Kalbi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanta ta ne ya aure ta, to amma ba a sa ta a cikin matansa. Wancan makaulin na farko ya fi daidai. Wa matat marji'uhu min hajjatil wada fa dafanaha bil Baqi. Shi a wannan tasar wayar ya ce ta rasu ne lokacin da Annabi alaihi salatu wasallam ya dawo daga hajjatul wada, aka kuma binne ta a Baqi. Wannan shine ruwayan cikin Talqihu Fuhumi Ahli al-Athar, shafi na 12 ya kawo wannan. Walamma tamma amru Quraiza, da al'amarin Quraiza ya cika, a ujibat da'watul abd salih Sa'd bin Mu'az, sai aka amsa addu'ar bawa na ƙwarai shine Sa'd bin Mu'az, allati qaddamna zikraha fi gazwatil Ahzab, wanda muka gabatar da ita a yaƙin Ahzab, da ya addu'a cewa ya Allah, in akwai ragowan yaki tsakaninmu da Qurayshawa, Allah ka tsawaita raina a ci gaba da fafatawa. Allah, idan yaƙi ya ƙare tsakaninmu da su, ka ɗauki raina in tafi zuwa gare ka. To sai Allah ya amsa addu'arsa, ana gama wani al'amarin sai Allah ya ɗauki ransa. In taqabat jirahatuhu, sai wannan raunin nasa ya barke, wato ya rure. Qala Aishatu fanfajarat min labbati falam yar'uhum fil masjidi khaymatan min Bani Gifar illa waddamu yasilu ilaihim. Ita sai wannan Dama ciwon nasa ya kumbura, sai ya fashe kawai, sai jini ya dinga zuba. Ta ce a cikin masallaci ɗin nan wajen haimar Bani Gifar sai ga jini yana kwarara. Faƙalu ya ahlal khaima ma hadha allazi atina min qibalikum? Suka ce ya ku masu wannan rumfa, wani irin jini muke ga kamar yana kwararowa? Fa iza sa'adun ya gadu jirhuhu daman famata minha. Sai gashi ashe wato Sa'adu ne ciwonsa ya ruruce ya dinga zubar da jini, har sakamakon haka Allah ya masa rasuwa. Labba da ta ce shine inda mutum yake sa kilada, wato wuya kenan nan. Wa fi sahihain an Jabir anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ihtazza arshur Rahman li maut Sa'd bin Mu'az. Yace al'arshin Allah ya girgiza saboda mutuwar Sa'ad bin Mu'az. Wannan babban sahabi ne. A ce wato ta'aziyarka har saman bakwai ta'aziyarka ta kai, ai a wajen Allah kai ba ƙaramin mutum ba ne. Wani zai mutu ma ba wanda ya sani ko a unguwarsu, amma a ce al'arshin Allah ma ya san da rasuwarka. Sai da al'arshi ya girgiza saboda mutuwar Sa'ad bin Mu'az. Mutum ne mai imani, ya yarda da duk abin da Allah ya ce, ya ba da rayuwarsa da lokacinsa da komai. Dama na gaya muku cewa zamanin sahabbai akan yi fice ne da abubuwa guda shida. Na farko, mutum zai yi fice ne da imani, shi sa Allah yake kiransu ya ayyuhal ladzina amanu. Na biyu, mutum zai yi fice da ibada, kanu qalilan minal layli ma yahja'un, su kwana suna sallah kuma su wuni suna jihadin yada addinin Allah. Sun yi fice da imani da ibada. Sannan na uku, ilimi. Dama zamanin manzo Allah zamanin ilimi ne. In manzo Allah ya fito, ilimi yake bawa. In ya shiga gida, ilimi yake bawa. Wani ya zo ya yi tambaya, ilimi ne. Gaba ɗaya rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko yadda ilimi yake da ita, ko ya faɗa ko ya aikata ko an yi a gabansa ya tabbatar. Da haka sahabbai sun samu imani da ibada da kuma ilimi. Sannan abu na huɗu shine yaɗa addinin Allah, karantarwa. Bayan mutum ya yi karatu, shi ma ya tafi ya je ya dinga karantarwa. Wani ya buɗe makarantar Alkur'ani yana koyawa, wani ya buɗe makarantar hadisi yana koyawa. Haka dai suka dinga yaɗa addinin Musulunci har ya yaɗu a ko'ina a duniya. Sannan na biyar, jihadi, jihadin yaɗa addinin Allah shine na biyar. Na shida, halaye masu kyau, makarimul akhlaq. Suna da halaye na gware, ga gaskiya, ga amana, ga tausayi, ga cika alkawari, ga zaman lafiya. Kowa ana ba shi haƙƙinsa. Har dabbobin zamanin sun san cewa a zamanin gaskiya suke da amana, don ba sa rasa ciyawa da harawa, kuma ana kula da su. Har dabba sai da manzo Allah faɗi dokokin kula da dabba. Yadda muke dina a riƙe kaza kanta na kallon ƙasa, zamanin annabi ba a haka. Mutum ya sa abin nan akuya a tsakiya, a zauna a makale ta ko a shaƙe ta ko a ɗora sanu wani kan wani, haka za a tafi Legas da su tun daga nan, don ba sa kuka, ba sa Allah ya isa. Wallahi yadda ake ɗora dabbobi a tafi a tsaye, haka za su tafi daga nan har Legas. Kuma wani ma an sa katako an tara nan da nan, ba ma magana ta zauna ko ta huta. Gani ake ai dabba ce. A ɗora kaya a saha a daidaita sauna, na ga an saka raƙumi. Ka dai ga aiko ya sha azaba. Na rasa yadda aka yi raƙumi ya shiga Daidaita Sahu. Na hassa ana sa ko? To kai ka san dai ba a kyauta masa ba. An shaƙe shi, an matse shi, an takura shi. Yankan kaza ba sai yankan kaza, sai a haɗa guda huɗu ko biyar kawai, sai a sa wuƙa sai a ja kawai a wuyan, ko ta yanku ko ba ta yanku ba. Daga nan kafin ta gama shurereniya an jefa ta a ruwan zafi. Da an jefa ta a ruwan zafin nan kuma, tsakanin taya da taya sai a jefa ta a nan, za ta yi fuffuka duk sai ta abin nan ɗin ya cire. Ya kamata a ƙara nazari akan kajinan da muke ci, saboda yankan nan a je a koya musu yanka, a yi taro da masu yankan kaji, a nuna musu ka'idan musulunci akan ya ake yanka. Akwai fa abubuwan da fa da in ba su yanku ba fa, to mushe aka ci. In ba a bismillah ba akwai matsala, sannan ba a yanka ta daidai ba akwai matsala. Akwai sunnonin yanka, akwai wajibobin wanka, akwai yanka, akwai mustahabban yanka, akwai abin da in bai yanku ba to kuma yankan bai yi ba. Inda gangan ne ko ba za a sake ba, sai dai a batta mushe. To kaga an haɗa kaji huɗu ko biyar, an ja wuƙa a wuyansu. To ai wata kaga da wuya ta yanku, ko ba za a tsaya duba a ga wace ce ta yanku, wace ce ba ta yanku ba. Haka za a tattara su, a tattara su.
A jefa su cikin diram ɗin ruwan zafi, sai su salibe a nan za su ƙarasa. Daga nan kuma sai a jefa su kawai inda za a fige su kawai, shikenan. Sai kawai a yo gida da su, a zo a yi bismillah a ci. Kuma yanka yana da ƙa'idodi da dokokin da in ba a bi su ba yankan bai yi ba. Suna nan a rubuce a cikin littafi. Za ka ce babu zabhi, babin yanka, me ake yankawa, me ake sokewa, me yake karɓar yanka da suka, me yake karɓar suka banda yanka, akwai wanda yake yanka yanka banda suka. Duk suna na a rubuce. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ina sai da aka zagaya aka ba kowa haƙƙinsa. To waɗannan shine ficen da sahabbai suka yi. So Sa'ad bin Mu'az duk a fannonin nan guda shida da muka faɗa ba wanda bai yi fice ba. Ya yi fice a imani, ya yi fice a ibada, ya yi fice a ilimi, ya yi fice a yaɗa addinin Allah, ya yi fice a halaye masu kyau, kuma ya yi fice a jihadi. Gashi ma a wajen jihadin ya rasu na kare addinin Allah da yaɗa shi. Wa sahaha Tirmidhi min hadisi Anas qal lamma humilat janazatu Sa'd bin Mu'az qal al munafiquna qala al munafiq ma akhafa janazatuhu fa qala sallallahu alaihi wasallam inna malaikatu tahmiluhu. Tirmidhi ya rawaito hadisi ya inganta shi cewa lokacin da aka ɗauki jana'izar Sa'ad bin Mu'az, munafikai suna gurin suka ce kaga jana'izar sa ba nauyi. Kawai kamar gashi gashi kun daga amma kun ba kwa jin nauyi, ashe mala'iku ne suka rirriƙe. Mala'iku ne suka kama, shi yasa kai da ka dan sa hannunka sai ka kamar tarewa kai. Sai manzo Allah ya ce sun ji jana'izar sa ba nauyi, to mala'iku ne suke ɗauke da ita. Kai, a ce mala'ika ya raka jana'izarka, ko mala'ikan na rahama, ba mai guduma wanda za a je bakin kabari a fara casan mutum saboda ba imani ba. Qutila fi hisar Bani Quraiza rajulun wahidun minal muslimina. A wannan ma'araka ta Banu Quraiza an kashe musulmi ne ƙwaya ɗaya tak. Wa huwa Khallad bin Suwaid, shine Khallad bin Suwaid allazi tarhat alaihi arraham mar'atun min Quraiza. Wata mata ce mara imani daga cikin Banu Quraiza ta jefe shi ko ta jeho masa dutsen nika. Wa mata fil hisar, ya mutu a nan. Abu Sinan bin Mihsan aku Ukasha, akwai Ukashatu bin Mihsan, yana da ɗan uwa Abu Sinan bin Mihsan, shi ma a wannan gurin ya rasu, shi amma ba kashe shi aka yi ba, yana fama da rashin lafiya ne ya rasu a gurin. Da haka mutum biyu ne kadai aka rasa a cikin musulmi. Amma Abu Lubaba, shi Abu Lubaba ɗan saƙon nan da in ba ku manta ba a baya muka ba da kissarsa cewa su Banu Quraiza mutumin su ne, suna harka da shi. Da haka da aka nemi a tura wakili sai suka nemi a turo musu shi don za a samu cikakken labarin me ake son za a yi musu. Wanda na gaya muku shugaban Yahudawan ya ba su shawarwari guda uku, wanda kowace shawara ɗin akwai ƙuna bakin wake a cikinta. Shawara ta farko ya ce musu su kashe 'ya'yansu da matansu, su ƙona dukiyarsu, su fito kawai a yaƙi. Sun san in an kashe su ko sun kashe ba su bar wani abin da za su yi asara ba, sannan kuma in ba su yi nasara ba ma dai ko an yi nasara duk dai ba matsala. Aka ƙi yarda da wannan shawara. Su shawara ta biyu ce to su musulunta, tunda sun san annabin gaskiya ne, wanda ya musulunta kuma ƙyale shi za tunda ya zama dan waya za a kashe shi. Suka ce a su ba za mu musulunta ba. Ya ce to tun da yau Asabar ne, yana ga su yi wa musulmi yaudara, su yi kamar cewa ba za a yi yaƙi ba, sai su kuma su afka musulmi ba tare da sun sani ba. Wannan ɗin ma suka iya da wannan shawarar. Ce to shikenan, tunda kun iya da kowace shawara, ba maganan ku musulunta, ba maganan ku yaƙi, ba maganan ku yaudara. Yace to shikenan, abin duk da ya same ku kuka ji a kanku. To shi yasa suka ce a turo musu Abu Lubaba su ji wani irin hukunci ake so za a yi musu. Shin za a yi musu hukunci irin na Banu Qainuqa'a? Sai dai bambancin su da Banu Qainuqa'a, su Banu Qainuqa'a mace ɗaya suka wa wulakanci a kasuwar su ta kira, suka ɗaga mata hijabi ta yi tsirara, shi yasa aka kore su da garin. Su kuma Banu Nadir, mun faɗi kissar su a saukan Suratul Hashari, su kuma makircin da suka kulla shine sun shirya kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ba su yi nasara ba. Su kuma Banu Quraiza, inda suka bambanta da sauran, sai da aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai hari suna cikin halin kunci, sannan ne suka ware alkawarin da aka yi, suka dinga ba da kuɗi da makamai ga abokan gabar, suka kuma dinga tura musu da abinci, wanda suke nufin sun ware alkawarin da suka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na zaman lafiya da taimako da Rashin shiga taimaka abokin gaba. To shi yasa hukuncin su zai bambanta da na waɗancan guda biyun, wanda shi ma abin da shi Abu Lubaba ya nema da sauran abokansu da suke cikin musulmi, sun nemi su ma a kore su yadda aka kori ragowar su, kada a yi musu hukuncin kisa ko kuma a yi musu hukunci mai tsanani. Wanda kuma mun ji cewa da kansu suka ce Sa'adu bin Mu'az ne zai musu hukunci. Aka je aka ɗauko shi yana masallaci har ma da rauni a jikinsa. Da ya zo aka sa shi a tsakiya, ya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nan kun yarda da hukuncin da nai? Annabi ya ce mun yarda. Ya ce Yahuda kuma kun yarda da hukuncin da zan yi? Suka ce mun yarda. Su a zatansu tunda abokin hulɗarsu ne zai musu hukuncin da zai sassauta musu. Shi kuma ya ga irin rashin imanin da suka nuna a sahabbai a halin da suka shiga na kunci a lokacin da suke yaƙin Gwalalo, da kuma bayan an kawo musu farmaki na mutum 10,000 suka nemi su ci amanar su a gama da su baki ɗaya. To ko wanda ya niyyar gamawa da kai, Allah bai bashi nasara ba, dan kai ka gama da shi ai ba zalunci ba ne, ɗaukan fansa ne. Saboda haka ya musu hukunci da a kashe mayakansu a kuma abin nan ɗinsu. Shi ne mala yake gaya mana. Amma Abu Lubaba, wanda shi sun tambaye shi me kake zan za a yi mana, sai nuna wuyansa alamar yayi haka, alamar yanka ko alamar kisa. Wannan yasa ya ga cewa bai kyauta ba, don ya faɗi hukuncin da ba wanda ya tura shi ya ce je faɗi haka. To ganin haka yasa ya je ɗaura kansa a masallaci cewa ba zai kunce kansa ba har sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kunce shi da kansa, sannan ne zai gane cewa Allah ya karɓi tubansa. Ko mun ce dalilin haka Allah ta'ala ya saukar da ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya ku masu imani, ka ku ha'inci Allah, ku ha'inci manzon Allah, ku ha'inci amanonin da aka danka a hannunku kuna sani. Duk amanar, duk abin da yake na Allah ne ka ai wasa da shi, duk abin da yake na manzon Allah ne ka ai wasa da shi. Haka duk amanar da aka baka, sawun amana ce ta kuɗi ko ta magana ko ta aiki, aka baka aiki to amana ne. Koyarwa kake, aikin gwamnati kake, amana ne. In kai likita ne aka ɗauke ka aiki, amana ne. In kai lebura ne aka ɗauke ka aiki, amana ne. In kai likita ne, in kai injiniya ne, in kai duk wani aiki da kake yi to amana ne. Dole ka tsaya kan kai aiki mai kyau. Kun ga saboda cire wannan amana daga cikin harkokin rayuwarmu, komai yanzu baka da tabbas. Abincin da kake ci baka da tabbas, ruwan da kake sha baka da tabbas, magungunan da kake sha baka da tabbas, kayayyakin da ake kawowa a ce sun kusa expire baka da tabbas ko tun shekara ta wuce suka expire. Dan ana canza date din na expire din, expiring date din ana canza shi. Baka da tabbas yanzu, sai dai kawai komai ana jabu, komai da kashina ana jabu. Kuma in jabin ya haɗu da mai kyan, in ba Allah ya taimake ka kana da ƙwarewa ba za ka gane ba. Yanzu wannan sabuwar abin nan kuɗin da aka yi, an fara yin na jabu, an fara yin na jabu. Wasu kuma sun sake fara ɗaukan tsofaffin suna sa su a wani shuɗin abu suna ba mutane, inda mutum da ya ga shuɗi shuɗi ya san sabo ne. To shi ma an fara jabin abin nan, an fara yin jabu. Ɗan adam shi mugu ne, azzalimi ne, macuci ne, sai wanda Allah ya shiryar. Duk sanda aka shirya wani abu domin a kauce ma wani abu, sai an sake fadawa kuma cikin wani abu. To sai dai roƙon Allah kawai. Amma Abu Lubaba fa aqama murtabidan bil jaza'i sitta layalin. Shi Abu Lubaba ya ci gaba da zama a ɗaure har kwana 6, sai dai a kwance shi je ya zagaya ya dawo. Tati imra'atu fi waqti kulli salatin fatahulluhu lis salati thumma ya'udu fayartabidu bil jazai bil jiz'i. Wato duk sanda lokacin sallah ya sai matarsa ta zo ta kwance shi ya je ya sallah, sai ya dawo ta sake ɗaure shi. Ya ce shi ba za a kwance shi gaba ɗaya ba sai manzo Allah ya zo. Summa nazala tawbatuhu ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam saharan. Lokacin asuba sai Allah ya saukar da tubansa, ya gaya manzo Allah ya yafe masa. Wa huwa fi baiti Ummi Salama, yana nan a ɗakin Ummu Salama. Fa qamat ala babi hujratiha, sai ta tsaya ƙofar ɗaki. Fa qala ya Aba Lubaba abshir faqad taballahu alayka. Sai ita ta fara gaya masa ma da aka karanta, manzo Allah ya karanta ayar, sai ita Ummu Salama ta leko ta ce masa ya kai Aba Lubaba, kayi bishara, Allah ya karɓi tubanka. Fasaran nasu da yudliquna, mutane suka yi ca don su je su kwance shi. Fa ba an yutliqahu ahadun illa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace shi ba wanda zai kwance shi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma marra nabi sallallahu kharijin ila salati subhi atlaqahu. Da manzo Allah ya fito sallah asuba sai ya je ya kwance shi. To nan ya tabbatar da cewa to Allah ya karɓi tubansa. Yanzu mutum ya yi laifi ma ina ruwansa a gani. Amma da yake da imani, ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa ba kurkuku, Manzo Allah ya koma ga Allah bai yi kurkuku ba, kuma bai yi hukumar 'yan sanda ba, ba shi da hukumar 'yan sanda ko ba shi da kurkuku. Imanin mutane kaɗai ya ishe su malam. Da imani ake sarrafa mutum. Da mutum ya yi laifi sai ya kawo kansa kotu, ba mai kamo shi. Ana zaune a kotu sai mun ya zo ya ce, ya Rasulullah, na yi laifi iri kaza, a yi hukuncin Allah. A ce je ka dawo, ya je ya dawo, je ka dawo, ya je ya dawo. Zo ta ba tare ta zo ta ce ta yi zina. Saboda rahama ce ta musulunci, ko ba za a yi mata hukunci da ɗa a cikin ta ba, tunda shi ɗan bai yi laifi ba. Annabi ce je ki haihu, saboda haƙƙin ɗa a haife shi. Ko bai kamata a wa uwa hukunci da ɗa a cikinta ba. Ta je ta haihu ta dawo, ya ce to kuma yana da haƙƙi na biyu, a je a sha da shi. Ta je ta sha da shi ta dawo, ya ce kuma yana da haƙƙi na uku, wa zai riƙe shi in an miki hukunci? Ya ce in muka mata hukunci wa zai riƙe ɗan nan? Wani sabi ya ɗaga hannu ya ce ni a bani zan riƙe shi yadda zan riƙe ‘ya'yana. Kun ga ɗan shege ma jibi yadda aka bashi kulawa da mutuntawa da girmamawa da abinci da kula da haƙƙinsa, wanda a wannan zamanin ma kashewa ake, ko a siyar ko a jefa a kan bola ko a saka a kwali a wurgar. Amma zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan shege an mutunta shi, ba a masa hukunci ba, ba a wulaƙanta shi ba, ba a tozarta shi ba. Kaddara ce ta sa ya biyo ta mummuna hanya, amma shi bai laifin komai ba. Da yana da laifi da manzo Allah faɗi laifin da za a yi masa shi. Amma aka kare mutuncinsa, aka kare mutuncin uwarsa, aka martaba shi, aka martaba uwarsa. Yana da haƙƙi a haife shi duk daga hanyar da aka same shi, yana da haƙƙi a shayar da shi duk daga hanyar da aka same shi, yana da haƙƙi a rene shi duk daga hanyar da aka samar da shi. Kuma sahabin da ya ɗauke shi ya riƙe shi da mutunta da girmama har ya zama ya yi aure, ya yi shugaba, ya yi komai a rayuwarsa. Ba wani wanda ya taɓa tozarta shi ya kira shi ɗan shege ko kaza. Saboda haka wannan shine tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qala hadhihi al-ghazwa fi zilqa'adati, wannan yaki ya faru a watan Zulqa'ada sana khams, shekara ta 5 aka yi wannan yaki. Wa damal hisaru 25 laylatan, wannan wato ƙawanya da aka wa birnin Quraiza ko ganuwar unguwar Quraiza ya ɗauki kwana 25. Wa anzalallahu ta'ala fi ghazwatil Ahzab wa Bani Quraiza ayat, Allah ya saukar da ayoyi tili a cikin suratul Ahzab, har ma sura guda aka ce surar yaƙin gwalalo ko yaƙin taron dangi. Waɗannan kafirai da suka yi taron dangi, Allah ta'ala ya kira sura mai magana akan bataliyar taron dangi wanda suka zo da nufin su tumɓuke musulunci, Allah bai ba su nasara ba. Zakara fiya ahamma juz'iyatil waqa, Allah ya bayyana wani shashi na wannan yaƙi, musamman yadda Madina ta zamo. Dama na gaya muku a lokacin musuluncin a birni guda yake a duniya, iya Madinan ne kadai. Maka ma bata zama ƙarƙashin musulunci ba, tana ƙarƙashin kafirai. Sauran balle kuma ragowar jihohi da ma ko ƙanshin musuluncin ba su biyo ba. Maka ma ba a karɓi musuluncin ba tukunna a lokacin, Madina ce kadai. Da aka yi sa suka yi ca tun musulunci yana saba sabansa, su yi ƙoƙari su mutsike shi, amma wa ya balla Allah bai yadda ba. To ga matsalar cikin gida ta munafukai. Shi munafiki ya fi wahalar da mutane. Shi kafiri dama ya koma gefe ya ce baya yi, musulmi ya shigo ciki ya ce yana yi. To wannan na tsakiyar wanda shi bai tafi can ba balle a tabbata yana can, bai shigo nan ba balle a tabbata yana nan, ya saka kafarsa ɗaya a can, ya saka kafarsa ɗaya a nan. Wai shi baya son ya asara, shi uwarsa ba ta mutuwa. Idan ya raba kafa, idan musulmi sun yi nasara, qalu inna ma'akum. Idan an yi nasara kan musulmi, sai su je su ce ai inna ma'akum inna ma kunna. Ka gani? Idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. La ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Ba sa nan ba sa can, suna kan katanga. To waɗannan sun fi wahala. Kuma a taɓa su a ce an taɓa masu sallah, ƙyale su sun fi ɓarna akan marasa sallah. Shi sa suka wahalar da musulunci. Ga suna ɓarna a cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama a kashe su, ya ce to in aka kashe su za a ce an kashe masu sallah, tunda ana garin su ana sallah tare da su. Sun riga sun sa rigar sallah, ba don su yi sallah ba, don sallah ce ta dame su ba. Za ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah.
Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. In sun gamu da kai su ce ai mun yadda kai manzo Allah ne, to ya zaka yi da su? Sun ce sun yadda, ko baka san me a zuciyarsu ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son mutane su dinga wa mutane hukunci da zuciya, dan ba ganin ta kake ba. Abin da ya fito fili za a mutu hukunci. To ya zo ya yi sallah, ya ce ya yi shaida, amma kuma Allah ya ce ƙarya yake, tunda shi Allah ya san zuciya, ya ce ƙarya yake. In an kashe shi na nesa za su ce kaga masu sallah yake kashewa. Sai wani ya je ja jama'a, na ga wani yana sallah an kashe shi, in kuma kun yi sallah kashe ku za yi. Kaga wani sai ya kafa hujja da wannan, ya je yana barna, yana hana mutane shiga musulunci. Yasa ce la'alla yuhaddisa nas anna Muhammadan yaqtulu ashabahu, kada mutane su je suna yadawa cewa Muhammad yana kashe sahabbansa, kuma hakika ne ba sahabbai ba ne waɗannan. To shi yasa suka ba da wahala. To kun ji wannan abu ya faru a watan Zulqa'adati shekara ta 5, kuma sai da aka kwana 25 ana yi wa garin ƙawanya, ana sa musu takunkumi. Ko mun ce mun ji Allah ta'ala ya saukar a cikin Suratul Ahzab wannan yaƙi na Gazwatul Ahzab da Banu Quraiza gaba ɗaya, ayatun fi Suratul Ahzab. Zakara fiha, Allah ya ambaci ahamma juzi'iyatul waqa, wani mahimmawa da suka faru a sashen cikin yaƙin, tunda dama Qur'ani ba zai ɗauko abu gaba ɗayansa sai an yi shi bitafsil ba, amma za a faɗi mahimman abubuwa da za a koyi darasi a cikinsu. Wa bayyana halal mu'minina wal munafiqina, Allah ya faɗi halin muminai na juriya, waɗanda suka nuna juriya suka karɓi kowane irin hukunci. Hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Allah ya ce a nan aka jarabci muminai, aka girgiza su girgizawa, duk mai imani ya girgiza, amma kuma wannan bai sa a sun ja da baya ba. Su ko munafikai munafincin su ya bayyana, suka dinga cewa inna buyutana aura. Allah ya ce wa ma hiya bi aura in yuriduna illa firara. Sai mutum zai ce ya Rasulullah, wallahi na bar gidana a buɗe, ko za a ban izini in je in kulle? Da an bashi izini sai ya gudu. Allah ya ce ba wai gidajen su ba ne a buɗe ba, a'a so suke su gudu, in yuriduna illa firara. Ha akwai ma da jarraba ta suka ce ma wa adanallahu wa rasuluhu illa gurura. Suka ce kai da Allah da manzansa fa ba komai suka yi mana ba, suka ce sai yaudara su akai. Suna jingina yaudara ga Allah, suna jingina yaudara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ko ai munafunci yayi zafi. Ta ma na maganganun da suke fa a tsakanin su fa suke, da za su yi su a gaban Annabi za a iya kama su da hujja, amma Allah ne yake bayyana abin da suka koma gefe suna yi. Idan manzo Allah ya zo zai wuce sai ya Rasulullah, assalamu alaikum, alaikum assalam, kaf halu, alhamdulillah, masha Allah, musulunci, imani. Da ya wuce sai su tuntsire da dariya. Shi yasa waɗannan abubuwan da Allah yake hakaitowa ba wai sun je gaban wani sun faɗa ba ne. Da sun faɗi haka a gaban jama'a sun tsayawa da kansu hujjar da za a kama su, amma ko gefe suke koma suna da majalisarsu, a nan suke zuwa su ta wannan hira suna cin mutuncin musulunci. Amma an kawo ƙararsu gaban Annabi su zo su dinga rantsuwa, wallahi tallahi ƙarya ake mana. Ka duba abu lokacin da ya faru da aka ɗan yi faɗa tsakanin wani mutumin Madina da mutumin Makka, sai wancan ya zabga wancan mari, wancan ya rama, sai wannan ya gayyato ƴan uwansa, wannan ya gayyato ƴan uwansa, za a yi faɗa, aka zo aka raba. Sai suka koma gefe suna cewa kun ga irin abin, shi yasa ba a son ka aje bako a garinka. Wai Annabi ne bako da sahabbai, mutanen nan an koro su daga garinsu, muka zo muka karɓe su muka aje su, ashe za su dinga maran mana yara. Dama an ce sammin kalbaka ya akulka, kawa karanka kiwo icije ka. In mun koma Madina sai mun fitar da su, la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azz min hal azal, sai mun kore su. Kuma suka ce ku kowa ƙara ba su gudunmuwa, la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfadu, ka ku kuskura ku ƙara ba su abinci ko masauki, ku kuka daure musu gindi da kuke ba su abinci. Suka dinga ziga mutanen Madina akan su daina taimakon Annabi da sahabbai. Ba san walillahi khaza'inu samawati wal ard, taskar sammai da taskar ƙasa tana hannun Allah, walakin al munafiqina ba sani ba, la yafqahun, ba sa fahimta. Kuma suka ce sai mun kore. To wanda ya ji wannan labarin, tunda ya je majalisar su ne, matashi ne, sai ya jiyo, sai ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi ya sa aka kira, suka ce wallahi tallahi ƙarya yake mana, ya halifuna billahi ma qalu, suka dinga rantsuwa wallahi ƙarya ya mana. Shi kuma yaro ne, shi kuma ya san ya faɗi gaskiya, aka zo aka dinga dungure masa kai, kai wannan yaro zaka haɗa fitina, ka je ka ɗauko magana irin wannan ka ce sun faɗa, gashi manyan mutane sun yi rantsuwa ba su faɗa ba. Sai Allah ya saukar da aya ce ni ma na ji sun faɗa.
Wannan matashi ya ce na koma gefe na dinga, ya Allah ka cece ni, an ce mun ƙarya nake kuma naji naji. Sai Allah ya saukar da aya ce gashi sun faɗa, Ƙur'ani har yanzu muna karantawa sun faɗa. Wannan ta sa ɗan shi Abdullahi bin Ubay bin Salul, duba yadda Allah yake fitar da yukhrujul hayya min al mayyit. Shi wannan munafikin da yafi kowa yaƙi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ai ba komai bace, mulki, neman mulki ne. Shi abin da ya jawo ya ki shiga musulunci neman mulki ne. Shi yasa neman, in ka sa wa zuciyarka sai kayi mulki, ko ka sa wa zuciyarka san mulki, ko ka dage sai kayi mulkin, Allah ya jarabce ka da mulki, to idan ka rufewa yake kawai. Komai zaka iya idan ka samu mulki. Shi sa babu abin da yake mutum barna a addininsa irin san girma da san abin duniya. Da ka sa su a ranka, to komai zaka iya bari saboda wannan. Mazi ibani ja'iani ursila ala ganamin bi afsada laha min hirsil mar'i alal mali wa sharf lidini. Annabi alayhi salatu wassalam ya ce kuraye guda biyu masu tsananin jin yunwa, ka tambayi ba fulatani zai gaya maka tafsirin wannan hadisin. Kuraye guda biyu ki yunwatattu a sake su akan garke. Kura yunwatacciya guda biyu ta shiga garken awaki. Barnar da waɗannan kuraye yunwatattu guda biyu za su wa garken nan, kura ce guda biyu, annabi ya kamanta ta da son mulki da son kuɗi. Tsananin son mulki da tsananin son kuɗi in suka mamaye zuciyar mutum, to barnar da waɗannan abubuwan guda biyu za su yi maka daidai yake da barnar da kuraye guda biyu masu tsananin yunwa za su yi wa awaki a cikin garke. To su kuma wannan akan imaninka za su yi wannan. Yadda kurayen za su fatattaka awakin nan, haka su kuma waɗannan asharafu wal mal, shi kuma son mulki da tsananin son kuɗi da tsananin, kowa yana son kuɗi ai, amma tsananin son su da zai sa ka neme su ta kowace hanya. To ɓarnar da za su maka a cikin addininka da imaninka, su ragargaza imaninka, su rushe maka imani, haka kuraye za su yi wa awakin can. Shi yasa aka ɗauko surar abin da ake gani da surar da ba gani, tashbihi ne tamsili. Kowa dai ya san kura, kuma ya san akuya, kuma ya san alaƙa kura da akuya. Cewa kura ta shiga garken awaki, mun taɓa tambaya wani bafulatani, wai me ake nufi ne, ba za su ci guda biyu ba ne? Ya ce a'a, ai sai sun kashe awakin duka, sai sun gaba wacce take motsi, saboda a garke ne a rufe suke. Su kuma kuraye gani suke saboda tsabar maitarsu, gani suke kamar ɗaya biyu ba za ta ishe su ba, wanda da an suka ci biyu za su iya fita, su kashe biyu su cinye su fita. Amma in suka ga mai motsi ko ce sai sun farka cikinta, su karya waccan, su fasa cikin waccan. Su ita kuma kura daga cikin zalamarta, duk ragowar dabbobi in suka kama farautar sai sun jira ya cika suke fara ci, amma ban da kura. Kura kawai ga tsaka za ta fara yi. Ba maganar bismillah ko ne ko a jira sai an yanka, a'a, duk da ta kama kawai ta wuta ta cinye kawai, ba tana ci kana ihu tana ci, ba wai murƙushe ka za ta yi ta danne ka sai ka mutu ka daina numfashi sannan ta fara ci ba. A duk da ta wafta sai ta cinye kawai, sai ta dawo ta wafci nan, ta yana kallo ana cin hannunsa, ana cin kafarsa. To daga cikin zalama kura kenan da maitatta, ba ta jiran abu ya mutu. Shi yasa annabi alaihi salatu wasalam yake ba mu misali da wannan tashbihi, ga mushabba, ga mushabbahun bihi, ga adatu tashbihi, ga wajhu shabahi. Ma'ana kurayen guda biyu, to su ne hirsu da malu. Hirsu ala sharafi wal mal, kwaɗayin mulki mai tsanani da kwaɗayin kuɗi mai tsanani, to su ne kuraye guda biyu. Shi kuma imani da addini sai aka kamanta shi da awaki. Awaki to su ne daidai da imani. To yadda shi kuma yadda bafulatani ko makiyayi yake da garke, to haka kai ma kake, wannan garken shine imaninka. To in ka sako waɗancan abubuwan guda biyu, ka sako su, ka ce kai lalle ka sako su a kai, to ɓarnar da za su yi maka haka waɗancan awakin za su yi wancan ɓarnar. Da haka abin ƙarshe dai abin da zai jawo shine yadda wancan ya rasa awakinsa gaba ɗaya, haka kai ma za ka rasa addininka da imaninka gaba ki ɗaya a ƙarshe. Bisa komai aka ce maka za a yi a hau mulki, sai ka ce a je a yi kawai. Za a kashe wani, ka ce ba komai inda za mu hau. Za a yi binne kaza, ka ce ba komai. Za a binne mutum da ransa, ka ce ba matsala.
Ba mutum ɗaya ba ne ko biyu ko uku ko biyar ko 10, ba matsala. Mun hau ma yi kafara. Saboda ido ya rufe. To shine munafikai dalilin da ya kawo su kenan. To ana shirin za a ɗora ma Abdullahi bin Ubay Salul kambun sarauta, sai manzo Allah ya shigo Madina, sai jama'a suka watse suka koma wajen Annabi. An sa rana ha an yi kambun sarautar da Ausu da Khazraj sun yarda gaba ɗaya a naɗa musu shi ya zama sarkin Madina. An gama, an sa ranar biki ta naɗa shi ya zama sarkin Madina gaba ɗaya, sai manzo Allah ya shigo. To wa zai tsaya yana jiran wani sarki ga manzo Allah? Sai jama'a duk suka watse, aka bal da kambun, aka tafi wajen manzo Allah. Ga to ga tsira, ka zo kana neman mulkin duniya. Da aka watse aka tafi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya rage saura mutum 70 tare da shi. To sai ya ce, to yanzu ya zami? Zuwan mutumin nan ya rusa mana komai, ya zami? In ba mu bi su ba, to ƙarshe mu za a yaƙa. Mu kuma mun bi shi, to mu kuma mun yi asarar kujerarmu, ya za a yi? Sai suka ce mu raba kafa, mu bari mu ta ƙinsa, muna mu je mu ce masa mu ma mun musulunta, amma ko ba musulunta za mu yi ba mu. Shine asalin munafunci a duniyan nan ta Allah gabaki ɗaya. Kafin zuwa musulunci ba a munafunci. In ka ga kafiri, kafiri ne kawai. In ka ga musulmi, musulmi ne kawai. Ba wani wanda yake raba kafa. In ka yadda ko da za a sa abin nan matajin kai na ƙarfe ana yagan namanka, ba za ka fita musulunci ba. Haka kuma ko da za a daddatsa ka, in kai kafirin gaske ne, ba za ka fita ba. Kafircin original ake yi, musuluncin ma original ake yi. Ba a san wani abu munafunci ba sai daga kan Abdullahi bin Ubay. Shi ya fara kafa jam'iyyar munafukai a duniya, shi ne ta yaɗu ta fantsama cikin ko'ina a duniya. Duk mutumin da zai raba kafa ya zo ya haɗu da kai ce ai ni naka ne, kuma ya koma gefe ci amana kai, ci mutuncinka, da ba a wannan. Kwata-kwata mutum baya yinka kawai, baya yinka. To har yanzu ma da siyasa ta zo haka ake. Sai mutum ya ce wancan muna fa tare, dan karɓi wani abu, ya je ce wancan shi ma muna tare, karɓi wani abu, ya je ce ma wancan muna tare, ya karɓi wani abu. Sai an ce siyasa sai da, sun ce sai da munafunci, sai da cin amana, sai da ƙarya, sai da saba alƙawari. Shika-shikanta kenan. Wani ne ya zo masallaci aka ce jama'a gawa honorable wani ya zo. To sai malamin ya ce to yanzu huɗu ba da za maka honorable, dan Allah ban da ƙarya, dan Allah ban da cin amana, honorable ban da saba alƙawari, honorable ban da yaudara. Sai ya haka sai aka maka Allah ya ka rushe siyasar. Ka ce a dai rage, a rage dai. Summa takhazilul Ahzab ko takhazilul Ahzab, daga na aka faɗi yadda waɗannan mutane Allah ya tabar da su, wa nata'ijil ghadari min ahlil kitab, sannan aka faɗi sakamakon yaudarar da su ma abota littafi suka yi da sakamakon da suka karɓa. To wannan shine ƙarshen wannan babi na ƙarshe. Yanzu mun gama da maganar yaƙin Banu Quraiza, sai kuma za mu shiga annishadul askari ba'ada gazwati hazihil gazwa. Abubuwan da suka biyo baya kuma bayan gama wannan yaƙi su za mu karanta a darasinmu na gaba insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Allah ya ba mu sa'a. Yau nawa ga wata? Ha? Biyar na bature, biyar? 5 ga watan 2 na musulunci fa, 13 ga watan, 14 ga watan 7 ne ko? Eh, azumi ya kusa kenan. Na fa yanzu ne sai ka ji an ce an fara azumi. Allah ya ba mu sa'a.